Idan kuna so ana saduwa da ku ƙanshi yana tashi a cikin jikinku. Idan kuna so ana saduwan aure da ku ƙanshi ya riƙa tashi, a rasa ta inda ƙanshin yake, amma ke kin san inda kika je kika yi makala makalanki, ga abubuwan da za ku haɗa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, da yafe mana laifukan mu, ya kuma sa mu a cikin bayinsa nagartattu. Allah ya mana haka. Ku yi haƙuri, ko shi in na zo bayani na kan yi bayani daidai gwargwadon abin da na fahimta da kuma abubuwan da malamai na suke gaya min da kuma ɗan bincike da nake yi akan abin da ya shafi harkar magani. Na sha ce muku karatu ake yi. Za mu zauna ne mu karatu sosai, mu yi bincike, mu gano abubuwa, sai mu zo mu sa bidiyo, sai mu tura muku a duniya. Amma wasu sukan kira su ce wai a musu bayanin kaza. Kawai mutum ya kira ka, ya gama cin tuwon shi da miyar kuka, ya sussuɗa hannu, ko ya gama shan shayin shi da tsire domin mai shayi, kawai sai ya kira ka, "Akarami, gaya min yadda zan yi kaza, zan yi kaza." Wannan ba haka ya kamata ba. Duk lokacin da kuka ga an ɗora bidiyo, in dai wannan abin da aka sa yana da amfani, yana da mahimmanci, kuma an ɗauke shi da daraja, kamar yadda kullum in gori ne ma na yi muku gorin, kamar yadda sauran ƙabilu wanda ba mu Hausawa ba suke yi, wallahi za ku yi mamaki. Waɗanda ba Hausawa ba ma, Hausar ba ta ishe su ba, bidiyoyinmu suke ɗauka su je su samu Bahaushe tsantsa, saboda kawai sun ga an sa hoton abarba ko an sa hoton kankana ko an sa hoton kanumfari ko hulba ko mai, su ɗauki bidiyon su downloading ɗin shi, su je su ce a fassara musu abin da nake magana. Da yawa ga su nan. Sai daga baya mutum ya kira ni, bai jin Hausa, ya ce shi ya ɗauki bidiyo na. In ya kira ni ya ce yana son kaza ko na faɗi kaza, to amma wajen dose ɗin ko wajen quantity kaza, sai in mamaki, why ne ma wato baka jin Hausa amma kuma kana ɗaukar bidiyoyi na? Sai su gaya min ai ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke. So wannan kaga sun ɗauke shi da muhimmanci. A bisani akwai wasu masu yaren Yarbawa a Ibadan da Lagos. Mata ne dukansu kuma ba sa jin Hausa, amma sanadiyar bidiyoyinmu sun ɗauka sun maida dama kusa su a wajen magani ba a cewa komai. To suna nan yanzu su biyun nan suna sai da magani dalilin waɗannan bidiyoyin da muke sa. Kuma cikin yarda Allah duk abubuwan da muke faɗan su suke haɗawa kuma suke ba mutanensu. Abin mamaki, duk da yanayin da suka san itatuwa, amma wallahi akwai itatuwa da dama da muka faɗa su suke haɗawa kuma su bayar. Amma mu mutanenmu sai dai mutum ya zauna ya ce wai ya kira ka ya ce wai da Allah gaya mun yanzu ya zan yi kaza. Bai san kana cikin uzuri ba ne, kana aiki ne, kana cikin gidanka ne. A'a, shi dai kawai ya kira, gaya mun ya zan yi kaza. Alhalin ga bidiyo an faɗa ƙuru-ƙuru, je ka nemi kaza, ka nemi kaza. Wannan ƙorafi ne nake yi domin mu gyara, kuma sannan mu ɗauki abu da muhimmanci, mu faɗaɗa tunaninmu akan al'amura, mu daina ƙuntata shi. Idan aka faɗi abu ku yi ƙoƙari, wasu rubutawa suke, wasu kuma downloading suke yi saboda mantuwa. Allah shi mana jagora. A waɗanda matan da suke so idan ana saduwa da su ƙanshi ya riƙa tashi a cikin jikinsu, matan da suke son idan ana saduwan aure da su ƙanshi ya riƙa tashi, wannan shi ne taimakon da za mu ba da a yau. Sai ki saurare ni da kyau. Daga kin ji wannan bidiyon sai ki ɗauko abin rubutunki, ki ji abubuwan da zan faɗa, sai ki rubuce, sai ki aje kayanki. Komin shekara nawa, komin watanni, in kika ɗauko kayanki za ki ga abubuwan da na faɗa. Ko da bidiyon ya ɓace, bare ma nan da shekaru aru aru, in dai za ki shiga Tilawa TV ki danna ki sa idan ana saduwa da mace ƙanshi yana tashi, zai fito miki da wannan bidiyon. Shi yasa ake son kowa ya aikin alkhairi. Duk abin da ka ƙunsa ka wurga wa mutane yana nan, kuma za ka gan shi ba ranar kiyama.
Idan kina so in ana saduwa da ke ƙanshi ya riƙa tashi, abubuwa ne za ki nema wanda za su kai kamar guda shida ko bakwai. Yanzu kun gani, kuna gani na yanzu ina magana, amma za ku ga ina kallon ƙasa. So dole sai na bincike na rubuto sai zo in gaya muku. To yanzu na faɗi wannan sai wani ya zo ya ce kuma ya za ka yi ka gaya min yadda zan yi abin nan. Na farko abin da za ki samu uwar gida shine ki samu miski. Miski, wannan miski da ake abin nan da shi, ko farin ko mai kaurin ko jan, duk wanda aka samu zai yi. Dan kake ce min wanne fari ko mai kaurin ko ja, duk wanda aka samu zai yi. Na biyu sai a samu ambar. Ambar akwai garin akwai ganyen. In kuka je Islamic chemist ku ce a baku ambar, sunan shi ambar, za a same shi. Sai a samu wato ganyen magarya, ganyen magarya ko a samu ganyen sansamin ko a samu garin na ganyen magarya, duk wanda aka samu zai yi. Sai a samu ganyen raihan, shi ma raihan yana nan ana sai da shi Islamic chemist, akwai busasshen shi akwai garin shi. Kun ga nawa kenan? Miski, ambar, ganyen magarya, ganyen raihan, abu huɗu. Sai me? Sai a samu ruwan zamzam, zamzam, ruwan zamzam sai ki aje a gefe. Sai a samu garin habbatus sauda. To waɗannan abubuwa su za a samu. Abu nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, abu shida. Waɗannan abubuwa uwar gida in kika same su, miski za ki iya samun kwalba ɗaya yadda za a haɗa ke. Ambar za a iya samun cokali biyu, babban cokali. Ambar cokali biyu babba. Ganyen magarya in ganyen ne za ki ɗan damƙo haka ki zuba, in garin ne za ki sa cokali ɗaya babba. Cokali ɗaya babba. Ganyen raihan za ki sa cokali ɗaya babba. Cokali ɗaya babba. Sai ruwan zamzam za ki samu lita ɗaya. Lita ɗaya. Sai garin habba za ki samu rabin cokali, wato ƙaramin cokali. Ƙaramin cokali. Waɗannan garurruka da wannan miskin za ki samu abu ki zuba su, sai ki sa miskin ki ɗan yamutsa. Zamzam za ki zuba shi a cikin garin. Sai ki samu ki sa wannan ruwan lita ɗaya shi za ki sa a cikin waɗannan garuka da zamzam. Za ki iya ɗan ƙara ruwa kaɗan sai ki sa a wuta sai ki tafasa. Idan kika tafasa shi za ki ji yana wani irin ƙanshi. To in kika tafasa za ki tace ruwan sai ki samu guri ki zuba. In kin samu guri kin zuba wannan ruwan da shi za ki riƙa kama ruwa. Za ki riƙa tsarki da shi da safe in kin tashi sai ki ɗan ɗiba sai ki sa a ruwa. Ya'ani misali kin gama haɗa shi kin sa shi gefe sai ki ɗebo in za ki yi tsarki. Ba ina nufin wai ki ɗebo shi kuma ki haɗa da wani ruwa ba, a'a, shi kawai wannan sai ki tsarki da shi da safe. Da daddare magariba haka, bayan magariba za ki ɗebo ki tsarki da shi. Haka za ki ci gaba da yi sai lokacin da ya ƙare. Kwana 5 ya ɗauke ki, kwana 6 ya ɗauke ki, sati 1 ya ɗauke ki, ya danganta. Wannan da na faɗa haɗin da za ki yi na waɗannan kwanakin ne, ko dai ya kai ki kwana 5 ko kwana 3 ko kwana 4, ya danganta. In za ki ƙara haɗawa haka ɗin dai za ki ƙara haɗawa. Saboda ba ki da kayan da za ki sa kar ya lalace. Inda kina da kayan da za ki sa kar ya lalace za ki iya yin shi da yawa ki ci gaba da amfani da shi. Ina fatar an gane abubuwa ga su nan an faɗa, da miski, da ambar, da ganyen magarya, da ganyen raihan, da zamzam, da habbatus sauda. Su za ki haɗa ki amfani da su. In dai ƙanshi ne to kin haɗu da shi. Kuma muna nan insha Allahu rabbi bi iznillahi rabbi muna nan muna ƙoƙari dai mu hahhaɗa kayayyakin domin mu ƙara sana'anta shi kamar yadda kuke cewa ku siye shi, ku fanshe shi, ku yi amfani da shi. Muna nan ba mu dai kai ga fara haɗa shi ba, amma za mu fara haɗa shi cikin yarda Allah. So duk wadda ta ji wannan sai ta aikata kuma ta sanar da 'yar uwarta ita ma ta aikata. Idan kina da 'ya'ya ki riƙa yi musu Musamman 'ya'yan da suka riga suka kai wani minzili. Sannan waɗanda suke fama da bashin gaba, gabansu ya riƙa bashi yana tashi, to a riƙa haɗa musu wannan. Ba lallai sai mai mace ba, ba sai mai miji ba nake nufi. Saboda haka a ci gaba da amfani da shi, kuma kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun cikakken bayananmu. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya kuma nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.